أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Yanwa nasiha mu na yau zuwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakunu fi akhir zaman, a ƙarshen zamani zai kasance fitanun, wasu fitintunu kala-kala, ka qita'il layli muslim. Manzon Allah ya ce kamar yankewan dare, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fitina shine mutum zai wayi gari yana musulmi, yana mumini, amma kafin rana ta faɗi wannan yayi ridda, ya zama kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Wani kuma zai kwanta da daddare yana mai imani, amma kafin safe ya zama mumini. Dan uwa, muna cikin wannan zamani na fitina wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Kowa ba zai buya masa ba. A wannan ƙasa namu za ga mutum da riga da alkyabba, wata da ma mahaddacin Alkur'ani ne, amma ba shi da aikin yau, ba shi da aikin komai, sai dai daga batar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsala tana cimma tuwa ƙwarya kullum. Wayannan malamai ko kuma wayannan shedanu sai su fito suna cewa eh, wannan kafirci da ake yi a wannan ƙasa, su ma sun yarda kafirci ne, kuma sun amince kafirci ne, amma sai su ce ka je ka aikata. A cikin su fa akwai malamin da ya fito yake cewa ita wannan demokradiyya tana da Allahnta daban, annabinta daban, littafinta daban. To dan Allah yin uwa, wanda ya bi wani Allah ba Allah ba, musulmi ko arne? Ba musulmi ba. Haka wanda ya bi wani annabi ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, musulmi ne ko arne? Wanda ya bi wani littafi ba Alqur'ani ba, musulmi ko arne? To ta yaya za a zo a ce maka wannan magana kuma an jima a ce wai ka shiga kai saboda lalura? Yan uwa, mun sha faɗa, babu inda aka taɓa kafirci, aka bi wani littafi, aka bi wani annabi saboda lalura, babu shi. Ku duba ku gani, wayannan malamai a ƙasar nan suka zo suka samu wasu jama'a da ake kira 'yan ɗarika suna karanta salatul fati, suna yin maulidi, suka ce kar mu yi, mu bari, saboda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai yi maulidi ba, sahabbansa ba su yi maulidi ba, saboda haka kan mu yi, saboda ba ta da asali. Muka samu suka ce haka maulidi ana bikin murna haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allah bai yi ba, manzansa bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kar mu muka bari. To ina tsoron Allah namu yake? Ba mi salatin fati ba, ba mi maulidi ba, amma kuma malami zai zo ya zauna ya ce maka wannan abu shirka ne, kuma sai ya ce ka aikata, kuma sai ka bi shi. To na wayanka, ina hankalinka? Kullum muna cewa su kawo dalili. Yaya za a kafirci a cikin shirka? Yaya za a kawo musulunci da kafirci? Nan fa dukanmu yara 'yan shekara 7, 8 sun sani fa ana ba su tarihin Bilal. Wai mai Bilal ɗin da yake ba tarihinsa? Ba dutse kafirai suke ɗaura masa a cikin rana ba, suna cewa ya kafirce bota addinin? Ya bi? Har ya zama jarumi a idanmu yau, ya zama abin kokoyo a idanmu yau. To ya kai malam da kake ba da wannan tarihin kuma zaka ce mu zo mu kafirci? Babu aya, babu hadisi. Aba jama'a, ku da hankalin kuma. Kai fa mabisa da ƙarfin imaninka ka yin salatin fati ba, ka yi maulidi fa, ka ibn Tijjani, ka ibn Inyasi, saboda sun zo da abin da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zaka bi kuma abin da aka ce kwata kwata ba addini ba ne, kwata kwata ma ba shi da alaka da addini? Kai, akwai wani a cikin su ma ya ce manzon Allah ita zo yaƙa. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yaƙa, kai me ya haɗa ka da shi? Me ya haɗa ka da shi? Saboda haka amma mun sha faɗa, mutane ba su in ka sun ce lalura, lalura ina ne? A jihunsu. Duk wani matsiyacin malami da za a gani, ko mun sa kafan wando ɗaya da su kenan. Duk wani matsiyacin malami, mu ba ma girmama malamin da yake cewa ma Allah shirka, ko gemu su zai ja kasa, wallahi ba mu girmama shi ba. Duk wani shaidanin malamin da ga ya zo ya ce maka Ai jama'a, wannan ba addini ba ne, musulunci daban, demokradiya daban. To amma ka san lalura, matsiyaci a jinsa ne lalura. Eh, kuɗi ne. Yanzu za mu samu kuji da kansu ɗayansu yake faɗa maƙudan kuɗin da aka ware musu, wanda za zo su yi tallan Tinubu. Sai dai a zo in nan ƙauye ne a samu mashin a baku, a ce na shugaban malamai ina wane ne, a ɗauko mashin a bashi, shikenan sai samu mutane su wa Allah shirka. Ya kamata mu waye, za ku ji asalin mai laluran a wajensu. Daga kansu, da bakinsu, malami ne ɗan uwansu yake faɗa.
Ake son a sami waɗanda kamar kwamiti ne malamai a lafiya. To, akwai kuɗi biyu sau nawa? Sau 500. Akwai kuɗi naira biliyan 500. Biliyan 500. Miliyan sau 1000 sau nawa? Sau 500. Lafiya? To, akwai kuɗi biliyan 500. Minti 5 ya yi. Biliyan 500, bari mu ƙarasa wannan. Ko ba wani sai gobe? A ƙarasa shi yau, insha Allah. Saboda gobe ta Allah ce. Biliyan 500. Wannan biliyan 500 ne ake son a sami waɗanda kamar kwamiti ne. Malamai addini da shugabannin sarakunan gargajiya. Ana son wanda zai jagoranta. Kuma yana da 5% of wannan 500 billion ɗin. Na ce to ina jin ka. To ana gata malam, ko da yake mun san kai ba ruwanka da Amma dai
To kun ji. Kun ji laluran ko? Kaga duk wani shaidanin malami da zai same ka, eh, mun yadda kafirci ne, amma za a shiga ya sai da lalura. To lalura ta nawa ne? Biliyan 500. Dan waƙa sano ne biliyan 500 kuwa? Malamin da zai ɗauka kwamiti ɗin, shugaban kwamiti ɗin, za a bashi 5% na biliyan 500, ita ce biliyan 25. To kun ji laluran kenan. Aka taɓa ji wani shaidanin malami ya ce to al'umma, tun ga shi'a nan tana damun mu, mu shiga shi'a mu gyara. Akwai wanda ya taɓa kaga ɗarikan nan, kaga ana zagin Allah ne, ku zo mu shiga mu gyara. Akwai wanda ya muku haka? Kwanan nan Kala Kato ko? Me yasa ba su ce a shiga cikin wasu suka domin a gyara ba? Akwai wanda ya haka? Saboda babu nawa, babu biliyan 500 a wajen. To kaka yadda ka ruɗu. Duk wani malami da ka bi akan bata, wallahi a ran tashin kiyama tsinuwa za ku yi wa kawunan. Saboda haka wannan shi nasiha zuwa ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ake faɗa magana akan malamin su suke zage zage, to yanzu muka fara. Eh, tun ga fitar da biliyan 500, mu za mu fitar da biliyoyin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ba za ka ga mutuncin kowa ba, ko babanka ne. Sai mun ci mutuncin shi, in ya kai mu zage shi, mu zage shi.
Allahu Akbar.
Dan ba zai yiwu a bar mutane su ɓata al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kuɗi ba. Saboda haka yan uwa, babu lalura a musulunci ya sa kai kafirci, ko rauni bai sa ai kafirci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai suka buga, suka buga, suka gaji, sai aka kewaye manzon Allah a wani tsibiri da shi da sahabbansa, sai su shekara 2 sai da kai ƴaƴa suna cin ganye saboda yunwa. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga ya gyara ba? Me yasa bai ce wa kafirai to yanzu na haƙura mu sassauta ba? To yanzu kowa ya gane harkan ta nawa ne? Biliyan 500. Yan uwa, sai abu na gaba, abin da ya shafi yau. Yau an samu idi guda biyu sun haɗu, da ƙaramin idi da kuma juma'a. To ban mu ji shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. An Iyas ibn Abi Ramla ash-Shami qala shahidtu Muawiyah ibn Abi Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam. Wannan yake cewa yana tare da Muawiya, sarki, khalifan musulmai. Muawiya bin Abi Sufyan yana tambayan wani sahabi Zaid bin Arqam, yake cewa ashahidta ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yawmin? Shin ka taɓa riskan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sami idi guda biyu sun haɗu a rana ɗaya kamar inda yau ya faru kenan? Qala, sai ce na'am, eh. Qala fa kaifa sana'a? Kun ji musulunci. Sai ce me shugaba ne fa wajen bai ce ku tashi me inda muka gara ba, sai ce to me manzon Allah ya aikata? Wannan sunan sahabbai. Amma yau zaka rikici da mutum akan me manzon Allah ya aikata.
Baka da wani kima, baka da wani daraja idan baka bi shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qala, yake cewa sallal Eid, manzon Allah yayi sallan Idi, thumma rakhasa fil juma'a, sai manzon Allah yayi rangwami game da juma'a. Fa qala, manzon Allah yake cewa man sha an yusalli falyusalli, wanda ya ga dama ya zo juma'a ya zo juma'a. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na Abu Huraira shi za su yi juma'a. Wannan hadisi ko asari Abu Dawud ya ruwaito shi namban hadisi na 1070, da kuma Nisa'i ya ruwaito shi a lamba na 1599, sannan Ibn Majah lamba na 1310, sannan Ahmad lamba na 19318. To kun ji shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a game da haduwan idi guda biyu. Shi yasa wanda ya juma'a ba dole sai wanda ya idi yau ba dole sai ya zo juma'a. Saboda haka mu ma ba za mu yi juma'a ba yau, saboda mutane sun yi masu kashe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan dalili ne yasa mu ma ba za mu yi ba. Sai haka yanzu ka je kwanta kai ta baccinka, babu juma'a babu azhar. Duk wanda ya ce dole sai kai juma'a ka ce ka dalili. Wanda ya zo da addinin ya ce in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Kuma ba wanda ya ce kai juma'a, babu shi. Abdullahi bin Zubair haka suka yi, ba su yi juma'a ba, ba su yi idi ba. Aka zo aka sami Ibn Mas'ud sai ya ce eh sun dace da sunna. Shikenan. To yau an samu mutane yan son zuciya ne, wai dole sai an ɗaura ka akan ra'ayin wani malami. Saboda haka babu azhar babu juma'a. Wanda ma yafi tunga mutane suna faɗa da sunna, an rusa sunnan, kyau ya kamata ma kowa ya je sha baccin sa saboda ra'ayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan muke gode wa Allah da ya kamo wannan lokaci mai albarka. Allah ya yafi mana kurakuran mu, Allah ya samu a cikin yantattun bayansa, Allah ya kai mu wata shekara cikin koshin lafiya da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.